Kaga abin da ya kamata shine kuna ware ɗakuna na wankan gawa ɗin a gidajenku, amma kaga da wannan sunna ta riga ta ɓace. In aka yi gida ba a ware wancan wanka. Abin da ya kamata sunna gidaje shine kai gida sai kai ɗakin wanke gawa. Eh, a samu makara kuma a ce ka ce madam, eh, duk sati ki ringa zuwa kina share ɗakin gawa. Ina fata an fahimta. To amma sai zama ba a samu ba, ai kaga bayi waje ne mai wannan ba mai daraja ba, sai a samu ɗakin shi ko ɗakin matar sai a wanke a ciki. Kun fahimta? Sai a samu soso kamar na kushin kushin haka saboda tsabtace wajen. Kun gane? Mu dai haka mukan yi haka, ko a samu tsimmu kara kan zaka, amma na kushin ya fi sauƙi. In aka wanke ana yi ana ma tsane shi ana abin nan ɗin. Yawwa, na'am. Wa alaikum salam.
Me zai sa a yi magawa wanki fiye da uku, kamar da me da menene?
Ai ka zo latti ne malam. Ko me zai sa a wanke gawa sama da uku? Shine muka ce in aka a hankalinku ku ko ga wannan kawo bata fita ba, misali accident ne aka yi, sai ku ji kun wanke amma har yanzu karnin jini na fita, ka ji ɗaya? Ko kuma ga jini ya daddankare wani waje an wanke amma bai fita ba, sai an ƙara masa misali. Ko kuma ana cikin wankin kawai an kai na biyun an gama sai kashi ya fito kuma. Ka fahimta? Duk abubuwa dai an ba abin a hankalinka ne, al'amarin yana gaban ka kai mai wankan gawa din. Kaga dole zai mai wankin gawa ya zama yana da fiqihu kenan, yana da fahimta.